Dan wasan Manchester City na kan gaba akan ƙungiyoyin da Saudiya ke nema. Manchester City na shirin rasa babban ɗan wasa wanda ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Saudiya ke dab da ɗaukar. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode. Dan wasan Manchester City na kan gaba akan ƙungiyoyin da Saudiya ke nema. Manchester City na shirin rasa babban ɗan wasa wanda ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Saudiya ke dab da ɗaukar Riyad Mahrez, kamar yadda Ben Jacobs ya rawaito. Babu shakka Riyad Mahrez yana son komawa Al Ahly, inji Jacobs. An shirya likitan da zai gwada lafiyar ɗan wasan, hakan ke nuna ƙwarin gwiwar Al Ahly kan ɗaukar Riyad Mahrez a cikin sauri. Riyad Mahrez an ba shi samun dama mai yawa game da shawarwari na tafiya ƙungiyar UAE. Shi ma Bernardo Silva, ɗan wasan Manchester City da ake danganta shi da komawa ƙungiyar ta Saudiya, amma da alama Riyad Mahrez ne zai riga shi tafiya. A nan ma cikakkun bayanai na tayin Juventus akan ɗan wasa Kessie na Barcelona, sai dai ƙungiyar ta Barcelona na iya yin watsi da wannan tayi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta yi tayin siyan ɗan wasa Franck Kessie daga Barcelona a matsayin aro tare da zaɓin siyan ɗan wasan nan gaba. Zaɓin siyan ɗan wasan zai fara aiki ne a kakar wasa ta shekarar 2024, kuma Juventus za ta biya Euro miliyan 15 domin sanya yarjejeniya ta dindindin. Juventus tana tayin siyan Kessie akan yarjejeniyar shekaru 4 tare da biyan Euro miliyan 6.5 a duk kakar wasa. Hakan ya fi dacewa da Barcelona. Sai da ƙungiyar ta Barcelona ta saka Kessie a kasuwa a wannan kakar yayin da take ƙoƙarin rage masu ɗaukar albashi a ƙungiyar, kamar yadda Barcelona take buƙatar kuɗi daga sayar da 'yan wasa, wanda wannan shine dalilin da yasa za su iya yin watsi da yarjejeniyar Kessie. Franck Kessie ya koma Barcelona ne kyauta a kakar wasa da ta wuce, ya buga wasanni 43 a Barcelona inda ya zira ƙwallaye uku a ƙungiyar. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Rashford zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar ta Manchester United. Dan wasan gaban Manchester United Marcus Rashford yana dab da kulle yarjejeniya da ci gaba da taka leda a ƙungiyar. Mai shekaru 25 ya shafa watanni yana tattaunawa kan tsawaita kwantiraginsa bayan da yarjejeniyar za ta ƙare a ƙarshen kaka mai zuwa. Ƙungiyoyi da dama sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan na gaban Ingila, amma zaɓin da ya fi so shine ci gaba da zama a Old Trafford. Kocin ƙungiyar Erik ten Hag yana son ci gaba da aiki tare da Rashford, amma an fahimci cewa an kusa kammala ƙulla yarjejeniya na tsawon shekaru 2 da ɗan wasan. Kenan zai ci gaba da wasa a ƙungiyar har zuwa lokacin da zai kai shekara 30 da haihuwa. To daga ɓangaren cinikayya 'yan wasa, a cire Manchester take ta sayar da ɗan wasanta na tsakiya Scott McTominay, ɗan Scotland mai shekara 25, domin ƙungiyar ta samu kuɗin da za ta sayi 'yan wasa a kakan nan. Ita ma Liverpool na sa ran sayan ɗan wasan tsakiya na Manchester City da Ingila Kalvin Phillips domin maye gurbin Fabinho wanda tafiyarsa Saudiya ta kusa kammala. Suka West Ham na tattaunawa domin sayan ɗan wasan tsakiya na Portugal Joao Palhinha daga Fulham. Mai tsaron raga Manchester United David De Gea na dab da tafiya Saudiya bayan da tsohon golan na Spaniya ya samu tayi mai tsoka daga ƙungiyar ƙasar sama da ɗaya. Ɗan wasan tsakiya na Argentina Giovanni Celso ya kusan barin Tottenham Hotspur yayin da Napoli ke zawarcin ɗan wasan. Ita ma Nottingham Forest ta zaƙu ta kammala cinikin matashin ɗan wasan gaba na Brazil mai shekaru 19 wanda ke ƙungiyar Botafogo. Ƙungiyar Al Ahly ta Saudiya ta kusa kammala cinikin Alexandra daga Fulham. Leicester City da Burnley za su yi gogayya wajen neman aron Cole Palmer mai shekara 21 daga Manchester City bayan da ya koma PSG a kan fam miliyan 5 daga PSV. Ɗan wasan tsakiya na Netherlands Xavi Simons ya kusa tafiya RB Leipzig aro. Ɗan bayan Ivory Coast Eric Bailly tare da takwaransa na Brazil Alex Telles sun ƙi halartar filin atisayen farko na shirya kaka mai zuwa daga ƙungiyar Manchester United yayin da ƙungiyar ke shirin sayar da 'yan wasan.
To gashi nan an dawo tarbi da biyu bayan daɗewa da aka yi ana ƙoƙarin yin ba ba. To Shagon Sama'ila yana gudu, Shagon Sama'ila kai, Shagon Sama'ila kaddara kai kaddara, Shagon Sama'ila kai kaddara kaddara, ya zuke ya zuke ya zuke ya zuke ya zuke. Kai, Shagon Sama'ila yana gudu yana gudu yana gudu yana gudu. To ya tsaya ya duka.
To shi buƙatar shi ta biya. Wani wanda muke kaddara ya samu da 10,000 a wurinsa ko ba mu kashi a kwatar shi ba.
To, kadara a tsaye, Shagon Sama'ila ya durƙusa sosai, amma damban kamar ba zai yiwu ba. Sun ƙi su damban nan.
Kisan kadara nawa? Kadara kisa nawa?
Shagon Sama'ila ne yana neman hanya, zai gudu, zai gudu. Shagon Sama'ila yana neman ya fita, ya daga ya, amma an ce a bi shi, a bi shi har waje. Kadara, to an fita waje. Nan a waje ake damban. Damba ya koma waje, damba ya bi shi kadara. Kai shi nan a waje kadara. Ga damban nan ne. Bishi ya zagi damba, ya karkaɗe, ya jawo shi, sai yake sai ya kawo shi. Dan ba bakin buhu, dan ba a waje, dan bari ya ƙi karewa. Yawa, Shagon Sama'ila. Kaya dan ba ya cikin kujeru, hayya kai. To ga damban nan ne ba aka tambo, gashi nan har cikin kujeru, dambare gashi nan ya ƙi karewa dambe. To dambare ya cikin nan, gashi nan dambe, gashi nan dambe ya zama fada kai ya.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taba alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.